Salati ga annabi. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. تو ما دلّا. بسم الله الرحمن الرحيم. عليه الصلاة والسلام. Ina aka kwana 170 ko? To, na makara yau, sai mu fara da ziyarar duk da haka. Na'am. Muna na maraba da mutanen garin Gwaram ta Jigawa, eh, garin Mahudi, ku ne? To marabanku da zuwa, kun zo lafiya, maraba. To jama'a, waɗannan bayin Allah sun zo daga garin Mahudi da niyyar ziyara da karɓar ɗariƙar Ƙadiriya wanda za a yi mustalƙini insha Allah. Wannan ya take ƙara ne? Nisa take ƙara? Na'am. Muna da ziyara daga garin Gombe, maraba da mutan Gombe, ina suke? To lale maraban ku, sannun ku, sannun ku, madalla. Amin. Na'am. To masu karɓar ɗariƙa su rufe idonsu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A buɗe ido. To jama'a, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim. Ya gyara wannan abar sifikan nan. Baka ji ba abin take wannan daga nan ne wannan kurkur din. Ha? A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bisultanihi al-qadim السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بين هذا الرجل في العلم وبين شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إلا كما بين الثريا والثرى. Suka ci gaba da bani amsa kan tambayata. Amintacce ne magaskaci? Na ce ba amintacce ba ne, ba magaskaci ba ne. Ga hadisai da ya karya gama aiki a cikinsu. To ga amsar da suka ci gaba daban. Ai tsakanin wannan mutum, suna nufin sahibu tahalil, da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bambancin su a ilimi kamar bambancin turbaya ne da taurariyar surayya. Wa bainahuma baunun shasi'un, tsakanin su akwai nisa mai tazara. Walakin ar-rajula la ya'rifu qimata nafsihi, sai dai shi wannan mutum bai san kimar kansa ba. Wala yastahi an yaqula hadha al-kalam, baya jin kunyar ya faɗi wannan magana. Wala qad saha anhu sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana wace magana ce? Cewa shi Ibnu Taymiyya ba amintacce ba ne, Ibnu Taymiyya ba mai gaskiya ba ne, ga hujja. Suka ce bai ji kunyar ya faɗi wannan magana ba. Wannan amsa ce kuma ake ban. A ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna mimma adraka nasu, yana daga abin da mutane suka riska min kalamin nubuwwatil ula, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Daga maganar annabta farko, idan baka ji kunya ba ko baka jin kunya, to ka aikata abin da kaga dama. Duk wannan dai suna ban amsa ne ta cewa a duba min hanya, shin abin nan da na kawo ya yake? Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan, mazala har yau sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-haya'u shu'batun min al-iman.
Kunya yanki ce daga imani. Wallahi laula ma zakartuhu fil muqaddima. Salafiya suka ce suna rantsuwa da Allah, ba dan abin da suka faɗa ba a gabatarwa, an radda alal mubtadi'ati min afdalil jihad, cewa ya raddi ga yan bid'a yana daga mafificin yaƙi, kama kala salafu, irin yadda magabata suka faɗa. Faqad akhraj al-Harawi, gobe ban kaura ba su faɗi jawabin laula din ba, kuma aka shiga wani dogon zance. To laula kuma mina jawabin laula din? Faqad akhraj al-Harawi, Harawi ya fitar a cikin littafin sa Zammul Kalam, juz'i na 6, shafi na 40, raƙami na 10,081, daga Yahaya ɗan Yahaya an-Nisaburi, shaihin al-Imam Muslim, annahu qala, ya ce: azabu an sunnati min afdalil jihad. Kare sunna na daga mafi ficin yaƙi, yin kariya ga sunna. Min afdalil jihad fi sabilillah, yana daga mafificin yaƙi a tafarkin Allah. Qala Muhammad: qultu li Yahya. Muhammad ya ce nace da Yahya: ar-rajulu yunfiqu malahu, yanzu mutumin da yake ci da dukiyarsa, wa yut'ibu nafsahu, yake wahal da kansa, wa yujahidu, yake yaƙi, fa hadha afdalu minhu, wanda ya ba sunna kariya ya fi shi falala? Qala na'am, ya ce i, bi kasirin, da yawa, wanda ya kare sunna gaba yake da shi da yawa. Qala shaykhuna Abdurrahman Shubul rahimahullah, wa shaykhun su Abdurrahman Shubul ya ce fi taqiqi littafi, a wajen taqiqin da wannan littafi na Yahaya dan Yahaya mai suna Zammul Kalam, ta'aliqan ala kalam Yahaya ibn Yahaya rahimahullah, yanayin wannan magana ta Yahaya ibn Yahaya jimagi, yake cewa: fal wajibu ala kulli muslimin wa muslimatin an yatamma bi amri sunnati ta'liman wa tadbiqan. Abin da yake wajibi kan dukkan musulmi namiji da mace su kula da al'amarin sunna, sanarwa da aikatawa, wada watan wata aliman, da koyarwa da kira. Wa an yaquma bi raddi wa ibtali shubuhati allati yusiruha a'da'u sunnati hawlaha. Sannan ya tsaya da raddin da kuma ɓata dukkan shubuhohin da magautan sunna suke kewaye sunna da ita, kama ya ƙumu bi man imaha, kamar da ya zama a kansa ya tashi da kare alfarmarta, min an ya tasallala ilaiha dakhilun, kar ɗan shigogo ya silale ya shiga cikinta, wa ɗardi ma lam yasbut wa yasihhu anha, ya kora duk wani abu da bai tabbata ba, bai inganta ba a cikin sunna. Wannan shine abin da shehin su Abdurrahmanu Shibul ya faɗa. Duka wannan ababin tambayar da nai, me matsayin ƙarairayin da Ibnu Taymiyya yayi wa Annabi? Amsa ce duk kuke ji wannan. Eh, kun irin ruwan markar amsoshin da ake mu. Wa hadha ar-rajul, shi wannan mutum, wa kama qala Abu Tayyib, kamar da Abu Tayyib ya faɗa ne, yake cewa: wa idza ma khalal jabanu bi ardin talaba ta'ana wa'dahu wan nizalu. Tashi hankali, talaba ta'ana kuma wan nizalu. Abu Tayyib yana cewa aljabanu, matsoraci, za ma khala bi ardin, in ya kadaita a ƙasa, talaba ta'ana, sai ya nemi suka, wan nizalu, da karab gaza, wa da shi kadai. To kafin komai dai zai zo a gaba, shi kansa baitin yana cikin muqaddima. Aka ce Abu Ɗayyib ya faɗa, to ko da dai Abu Ɗayyib ne ya faɗa, sai a ban mun da na riga ka ɗauka, na yi shahidi da shi, nemo naka in kana da shi. To ga baitin da kun ga yadda aka sa shi maf'uli da rufu'a. Kuma mai wannan bankaurar shi yake maganar ilimi da jahilci, ko in ce masu wannan bankaura, domin dai kafaɗa suka haɗa gaba ɗayansu a aikin, kamar da zai zo babu zai zo na tabbatar da haka, cewa ba wani basalafi wanda bai ba da gudunmawarsa ta yi min raddi ba, ƙarfin suka haɗa ku ɗaya.
To amma sun wakilta mutum ɗaya, to bai dame ni ba. Eh, ni ba waye yayi ba ne ya dame ni, ni aka ci. Inda an faɗi daidai sai in karɓa. Me ya jawo mayar da martani? San rai suka yi gabar da bayanai za su zo. Qultu, a nan yan salafiya suka ce laula zalika lama bayyatu daqiqatan fi radd ala hadha al-maghruri wa qad bana jahluhu. Ba dan waccan magana ta Yahaya dan Yahaya ba ko shehin su Abdurrahman Shibulu da yayi a ta'aliqin da yawa Yahaya dan Yahaya, da ba su tozarta walau minti ɗaya ba a wajen yi wa wannan ruɗaɗɗe raddi. Wa qad bana jahluhu, bayan ga jahilcinsa ya bayyana. Duk dai wannan amsa ce ta cewa me matsayin ƙarairayin da Ibn Taymiyyah yi wa annabi. To a dai san waye jahilcin na sai bayyana. Tsakanin ni da na zaƙulo ƙarairayin Shehul Islam da dakarun mabiyansa da suka kasa karɓarsa. Zuwa faɗin su hadal mutarid ya takallamu fi alamin min alamin ilimi. Wannan mai itirazi mai bijirewa kenan, yana magana akan fitacce daga fitattun ilimi. Ala wa huwa Shaykhul Islam. Magana fa yake akan Shaykhul Islam, yana magana ne kan Shaykhul Islam. To aban amsa ma ai magani na. Wa min alamati shaqawati alhadath, yana daga alamar taɓewar matashi a da'anu bil kibar, sukan tsofaffi. Ya manta Shaykhul Islam tsoho ne, shi kuma matashi ne. To yana daga alamar lalacewar matashi ya soki tsoho. To shi kuma tsoho me wace alama ce gare shi wa annabi ƙarya dan yana tsoho? In matashi yayi ba daidai ba da ya ce da tsoho me yasa kai wa annabi ƙarya? An ce daga alamar taɓewar ka wannan maganar da kake. To shi kuma tsohon da yawa annabi ƙarya, shi kuma alamar me wannan ƙaryar da yi? Alamar cika tsufa ce. Kama ba ala hazal gamru, kamar yadda wazal gamru, hazal gamru, ina faɗin ta gamru saboda ba su wasarce ba. Na ce arsalta hal araka wa lam tazudha, kamar yadda wannan kogi ya aikata. To a nan ma mun samu wani sunan algamru, ma'ana kogi wanda yake maƙil da ruwa, tumbatsatsen kogi shine algamru. To alhamdulillah tana ta fitowa shi ɗani ala Shaykhul Islam. Wannan tumbatsatsen kogi haka yi a inda zai soke ba ne a Shaykhul Islam kenan, sun yadda ba fanko ba ne mai suka. Ko yaftakhiru anna lahu rududan ala Shaykhul Islam, yana alfahari cewa yana da raddika da yawa Shaykhul Islam. To ga lamba can ƙasa. Zanna salafiyatu annahum shatamuni bi hadhihi kalima. Salafawa sun zaci sun soke ni koko sun zage ni da kalmar algamru. Wa hadha minhum jahlu, amma nan jahilci ne nasu. Fal kalimatu na ai ta kalmar gamara, in baka wasalce ta ba to ka tabbata wawa eh kanka ka zaga. Eh, kalma ce mai musallasa, an duba cikin kudurubu za a ga ya kawo ta cikin musallasatu. To shikenan sun ban min ita babu da baibayi, na mata rufu'a, na mata fataha, kusa ta algamru, shikenan sai mu tafi a haka. Saboda su ba su san sirrin larabci. To nan nake cewa ina wa mai karatu nasihar ya koma muqaddima mujalladi na 1, ya karanta shafi na 88 zuwa 99, ya ga irin kashin da na ba su a nan game da mas'alar kalmar gamu. Insha Allah zai ga abin da zai fa'idanta da shi. Ma annahu laysa lahu aliyatun fi zalika, tare da cewa bai isa ba yayi haka. To na ji ban isa ba, amma dai abin amsa tun da gashi na yi. Bal wala ma yuqaribu ila zalika, tashi hankali kun ji fa, wala ma yuqaribu kuma ila. To dan dai sanin namu wanda bai taka ya karya ba, fa'ala inda duk take a larabci ba ta ta'addi da harafi. Haraba, atala, nasara zuwa ƙarshe, kamar da aka ce ƙaraba.
Ba ta ta'addi da harafi. Duk inda fi'ili ya zo a awan fa'ala to baya ta'addi da harafi, yana ta'addi ga maf'uli mubasharatan. Da haka muna cajar qaraba ila zalika ay mana li'irabin sa. Walillahi alhamdu lahnu na mu'rabun wa ajabu min za kaunu i'rab ghayrina malhuna. Wa mislu hadha al-ghamri, misalin wannan tumbatsatsen kogi, ka misali Sheikh Abubakar ibn Muhammad al-Hisni, kamar misalin Sheikh Abubakar ibn Muhammad al-Hisni ne. Bal huwa aswa'u minhu, kai ya fi Muhammad al-Hisni muni, ya fi Abubakar ibn Muhammad al-Hisni. To a dai san me ya faru. Sun ce ma sun ce da gaba nake da ma Abubakar ibn Muhammad al-Hisni gunke ta Ibn Taymiyyah, gaba nake da wannan babban malami al-Hisni. To ni ban isa in zama gaba da shi ba, amma dai su sun ji dukan ya duka, sun ce ya ma fi Hisni, wannan gaba yake da Hisni. Amma fa Hisnin nan jama'a, in kuka duba littafinsa Usulul Fiqh kawai, a ce shi kadai a duniya, to tambarin ba ƙarami ba ne. Wahabiya salafa su ce gaba nake da shi. To ni ban yadda gaba nake da shi ba, amma dai li shay'in ma jada al qasiru anfahu, ba a banza ba gajere ya yanke hancinsa. Ganin za ga da gudu kuma ya nemi kayan yanke hanci, yana neman gun ɓuya. Ce to da wani abu. Me yasa ya fi Hisni? Hisnin nan yana da littafi Dab'u Shubahi Man Shabba wa Tamarrada wa Nasaba zalika ila Imam Ahmad. Amma tare da haka Dab'u Shubahi Man Shabba wa Shubahi Man Shabba wa Tamarrada, jama'a, littafi ne sananne, kuma raddi ne mafanza da Hisni rahimahullah yayi wa Ibn Taymiyyah. Kuma abin sha'awar, zuwa yau yan salafiya ba su yi mai raddinsa ba, zai dai zaki. To amma fa gashi walillahi alhamdu, ana cewa yabo a bakin magauci ya fi daɗi. Suna cewa wannan kogin ya fi Hisni algamru, kogin da ya cika da ruwa. Kuma manzo Allah yana kwatanta sallah da wannan kalmar, yana cewa mai kula da sallah biyar a kullum kamar wanda yake da algamru ne, kogi cikakke wanda ruwansa duk irin yadda za a yi iyo ba zai tashi ba. Ruwan da saboda yawansa duk irin abin da za a ciki baya tashi. Ka shiga ciki kai iyo, kai nutso, kai duk abin da za ka yi yana nan garai garai. Ka shiga sau biyar kullum kai nutso ka fito, ya ce a samu da cikin suka ci, a ce to haka sallah biyar take. Ya kwatanta ta da gamru. Kuma ga salafa na ce min nima gamru ne, kogi ne da baya tashi, duk irin bidirin da za a ciki garai garai yake baya tashi, shine algamru. To gashi suna kuma gayan ita, kuma suna cewa na fi Hisni, duk da dai a nan sun yi mubalaga, dukan yayi duka, sai su ɗan rage. Allah ya sa ma dai in zama cikin masu rakiyarsa, amma cewa na fi shi wannan dai wannan naɗin ba zan karɓa ba. Amma gamru kusa ta lissafi, za mu mata yanka ita ma. Wa muka samu? Wa aka samu? Muhammadul Mufaddal. Allahumma faddilna wa faddilhu wa faddil sa'ir ummati Muhammadin المتمسكين به يا الله. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله يطيبه، الله يبرو النبي مسا البركة رايا. Jama'a, an ji wannan kalma ko? Yau dai ga salafawa suna cewa sahibu tahlili ya fi Hisni. To fa duka yi duka, sai a ga 'yan maja sun haɗa ku da rigima, ba su nemo agaji da ɗaukin ku ba, sai da suka sa a sikeli suka ce rubuce-rubucen sahibu tahlil gaba suke da na Hisni. To kun ga me wannan maja ya taro rigima, ta ɗauko kan sarki. Mutanen da suka shiga ɗimuwa irin wannan suke cewa gwamma Hisni da ni, kuma su zo su turo ka gaba, ka zo kai karo da wannan gamur ɗin. Ka ce za ka shiga wannan gamur, da kansu sun ce gamur ne, kogi ne da ba a san ƙarshen zurfinsa ba, duk irin bidirin da za a ciki baya tashi, kuma su sa ka shiga, za ka kira Habu, Maza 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 maza, ko ma gaba da ma ka fita, in ba ka ba wannan kogin da ya ci su kai ma cinye ka bi. Me yasa suka ce ya fi Hisni? Wa zalika anna Shaykh Abi Bakar, Shaykh Abi Bakar da ma kuna ji, anna Shaykh kuma Abi Bakar, anna Shaykh kuma Abi Bakar, sunan anna kuma majaruri. Tashi hankali, Allah kai mana sutura. Tasaddara littadrisi kullu muhawwasin jahulin li yusma bil faqih al mudarrisi. Radda na Ibn Taymiyyah fi kitabin samawu da littafi da ya ambace shi da dafu shubai man shabbaha wa tamarrada wa nasaba zalika ila al-imam Ahmad. To lamma taqa bi Burhanuddin fi Ibn al-Ajami, da Abubakar ibn Muhammad al-Hisni ya haɗu da Burhanuddin Sibt ibn al-Ajami, sa'alahu Burhanuddin an shuyukhihi. Burhanuddin zai tambaye shi suwa shehunanka. Fasan ma sai Hisni ya gaya masa su. Fa qala lahu Burhanu, ko kalla qala lahu Burhanu, Allah ka ji kan Arabiya. Zai Burhanu ya ce masa inna shuyukhaka allazina sammaytahum Abid ibn Taymiyyah aw abidu man akhadha anhu. Waɗannan shehunan naka da ka ambata bayin Ibn Taymiyyah ne, kai bayan ma bayan Ibn Taymiyyah ne, bayan bayi ne. Ha, wannan jumlar cewa shehunanka bayan Ibn Taymiyyah ne, na mata fasali a gaba a tare da na ikhtisaranta, wato ta ɗauki shafuka masu yawa, amma tare da haka ku sani wannan jumla inna shiyuhaka allazina sammaytahum Abid ibn Taymiyyah, iya wannan wallahi za a iya mujalladi kanta, ka tubar da ta kunsa mujalladi ne. Amma za ku gani ɗan misali na ba da samfur a taƙaice tare da faɗan wuraren da za a koma a ga irin rugunsumin da yake ƙarƙashin jahilcin da ya sa suka yi wannan kalma. Jahilcin ya isa dole su ta tunanin ya za a kauda ni, dole su dunkula gugula billahi azim dole wannan cewa gwamnati su ni da shi gamro ne kaza ne, subuce musu take ba izgili suke a ɗimoce suke faɗarta. To ubangijin da ya mun wannan baiwar da suke faɗarta yanzu ƙara shi zai kare ni daga harin duk mai hari na bayyana da na ɓoye, rauna nan su da ƙarfafa. Wallahu min wara'ihim muhit. Fama baluka anta tahuddu alayhi, me yasa kake su kansa bayan shehunan kama bayan sa ne? Fama wasi alhisni illa an akhadha na'lahu wa sarafa wa lam yajsur yaruddu alayhi. A Hisni bai iya yin wani abu ba sai kawai ɗaukar takalman sai ya tafi, bai iya yi wa Ibn al-Jawzi raddi ba. Suka ce a duba ad-Daw'ul Lami na Sakhawi, mujalladi 1 shafi na 145, da Albadru Ɗali na Shaukani, mujalladi 1 shafi na 30. Ai za a ga wannan magana. Allahu akbar, haka suka ce Allahu akbar. Wa kabbara suke a cikin littafin, wato dukan ya duka, amma fata fata aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, wato dukan ya duka, haka suka rubuta littafin. Ma ajba lallata bil bariha, suka ce daren jiya yayi kama da daren yau, ma'ana wai da ni da Hisni mun yi kama da juna. Tajabat qulubuhum, zukatan su sun yi kama. وقد قال العلماء معلوم ما sun ce la yanbaghi an yara nafsahu ahlan li shay'in hatta yas'ala man kana alama minhu. Bi halatta bai ga kansa macancanci ga yin abu har sai ya tambayi wanda ya fi shi sani. ولذلك ما أفتى الإمام مالك رحمه الله حتى أجازه 60 مهنكا. Ku ji da kyau, ajazahu kuma 60. Jama'a ta yana duban hanya, fa'ili amma da fataha, 60 muhannikan.
Da haka nake cewa rahimallahu Sibawaihi wa hizbahu. Allah ka ji kan Sibawaihi da 'yan tawagar Sibawaihi, dan za su iya haɗiya yau suka gane larabci wannan al'amuran. Wa za ya la ya'ni anna naqulu anna shaykh al-islam la yukhdi'u. Ba mu ce shaykh al-islam baya kuskure ba. Nan ma nake cewa man la kaifa taktubu salafiyatu hadhihi al-kalimat huna wa huna tatahaqqaqa anna an-naqd al-akhras allazi yaqumuna bi kana bi tadakhulin ajnabiyyin min unasin takattafu ma'ahum. Kusakurai na Arabiya, na tarkibi, na balaga, na imla'i sun yawa, ta yadda za ka gane idan har suka yi wani naƙadi kurma, to agaji ne na taimakekeniyar da suke. Don mutum ɗaya ne za ka sun yi naƙadin abu, naƙadi kurma, kuma sai su maimaita kuskuren su kuma. Kaga mutum daban-daban ne ke. Haka ne? Wai la faqidu shay la yu'di. In ku baka ba, mara abu baya kyautar abu, baka kyautar abin da baka da shi. Wal jahilu me gaba lishay'i ko wal jahilu lishay'i la yumkinu al-islahu li ghayri. Wanda ya ci abu zai gyara wa wani? To wannan kenan. Lakin na sawabahu aktsaru min khata'ihi. Ku kalle yadda suka rubuta ta kalma ita ma. To shine ne lamba a ƙasa na ce hazal thani mislu zalika al-awwal. Shi ma rubutun farkon wannan yayi daidai da na biyu ne daidai da na farkon a kuskuren imla'i. Amin. Wa kenan? Ummu Ammar Sumayya kenan. Masha Allah, jama'a mun samu Ummu Ammar al-Yasiriya. Allah ya ɗayyaba Sumayya, ya ba mu albarka na Sumayya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ɗayyaba. Amin. Wa qad kafa bil mar'i nublan an tu'adda ma'ayibuhu. Ya ishi mutum abin yabo a idan ya kusa kuransa. To nan kuna jifa me suke faɗa? Ba su ce Ibnu Taymiyya baya kuskure ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan yana daga cikin irin mahasinu na dagan nan da nake. Ibnu Taymiyyah da aka kai shi Sidratul Muntaha, yau alhamdulillah albarkar tsayuwar Abdul Jabbar Salafiya na rubuta Ibnu Taymiyyah na kuskure. Zan kawo muku ra'ayinsu a kansa kafin su ci duka. Ana gyara, ana aiki, an yi saiti, sakamako sai a lahira, amma an saita al'amura da yawa. Ina son mu haɗe zantuttukan don mu shiga raddi. Wa ma mazakarta minhajus sunna, abin da kuka faɗa game da minhajus sunna, faqad waddahna annaka muqassirun. Mun bayyana cewa a kayi ke kasiri ne, ma'ana ka gaza wajen awo. Wa min ajli jalika utita. Kuma wannan abu da ka faɗa game da minhajus sunna, jahilcinka ne yasa ka faɗa. To amma ba kuna ji, yau ga jahili ya gagari malami ya bashi amsa. Sai ɗawafi malami yake gumi na ketowa, ya yi can fakan fakan ba hanya, ya dawo nan waga waga ba dama, ya rasa inda zai da kansa. To a dai san waye jahili. Wa kalamu shaykhi ala sawab, abin da shehu mu ya faɗa daidai ne. Shikenan jama'a kun ji ba? Sai suka ce raji ma taqaddama min hadal basi wa asan al aqawil. Sake duba binciken na wannan bahasin da muka yi da kyau, zaka ga mun ma bayanin kalamu shaykhi ala sawab, maganganun shehul islam daidai ne. Duba wannan bahasin namu, ka duba asalin aqawil, ka ga haka. To mun dai duba da ku, ba inda ko maganan ma suka kawo abin nan, inkarin nawa ba su kawo ba, hatta inkarin da ne ba su kawo ba. Me nace ni? Amintacce ne nace ba amintacce ba ne, magazgaci ne ce ba magazgaci ba ne, ga ƙarairayi da na samu yawa ma'aikin Allah. To ko jimlar ta ba su kawo balle su amsa ta. Daga farkon littafin a ƙawil ɗin har ƙarshe ba su kawo jimlar ba. Sai dai ce maganar da yayi kan minhajus sunna, To wace maganar? Kun ga ba amsa, dan ba sa son su ambaci kalmar, hankalin mai karatu ya koma kanta ya gane wannan sururin da surun bahanar da kara din ba amsar maganar tawa. Haka kwata kwata ma ba su kama maganar tawa ba, domin ba su da amsar ta. Kaga ce abin da ka faɗa akan minhajin sunna mun faɗa cewa gazawarka ce da jahilcinka suka sa ka faɗa. To me na faɗa? Ina abin da na faɗa din? Kun ga sun kawo shi? Kalma ce da bata kai sa ɗara ɗaya ba, balle ya ce yawa ce muka kasa ɗauko ta, takaitacciya ce, cewa ba amintacce ba ne, ba magazkaci ba ne, makaryaci ne, maciyin amana ne, yawo annabi ƙarairai. Iyakata kenan. Tun da suka fara raddin har suka gama, kalmar wannan ba su kawo ba, la a ma'ajil la a aqawil. Dan me in suka kawo ta da matsala, wanda duk ya kalli kalmar zai dubi wannan surun bahanar da hauragiyar da suka yi, ya ce na amsar maganar da yi wa annabi ƙarya. Ga kuma ƙaryar ba da kana faɗa ba, na kawo ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta 60 da wani abu a nan za mu karanta. Na ta maimaita muku duk wannan gamin kan da suka yi da 'yan ƙadiriyar salafiya da shehin 'yan tsalle-tsalle da sauran 'yan duniyar da suka haɗu da su a gefe guda suke ta mitin daga masu bautar shehunnai ake ta mitin. To su salafiya abinda suke so a haɗa kai a yi min maganar babin ƙarerai na kan fassara wa jahilai ita, aika da ni lahira kafin jahilan cikinsu su ji babin ƙarairayin Ibnu Taymiyya da babu wani basalafan da wata mace ta haifa da zai ban amsa, babu. Da haka suka haɗu suka haɗa lamarin suka haɗa ƙarfin su guguda. Mai cewa shehi ne ya yi ni ya haɗu da mai cewa gwamma mushen jaki da shehi da shehu, suka haɗu guda cewa shehu kashi a matsayi na yadda, shi ko yana cewa ce da shehu ya fi Allah na yadda, mu dai haɗu mu murƙushe wancan ya fi haɗari. Suka haɗu kai saboda kowanne na masa nasiha abin da ya kamata ya gyara a ɓangarensa, da ya tabbata abin da na faɗa ban masa ƙarya ba, da farko ba zai iya ban amsa ba, kuma na biyu bai shirya gyara ba. Shine suka yi wannan gamewar kafaɗa da kafaɗa, kun gansu a Royal Tropicana. A hagu ga mai cewa shehu ne ya yi su ba Allah ba, a dama ga mai cewa gwamma tsutsar masai da shehu. Sun haɗu suna cinikin wani daga waɗanda suke ganin a zatansu ƙafar takawa ce ko kwagirin dogarawa ne gare ni suke cinikinsa. Me sanya san da wani kwagiri na jingina ya koma ya buɗe alƙur'ani, a cikinsa zai ga Allah na cewa man ya tawakkal ala Allah. To wannan idan zai iya siyan wannan aya ya raba ta da ni, to zai ga ɗingishi na. Amma wanda duk ba zai iya cinikin wannan ayar ya raba ta da Abdul Jabbar ba, wanda duk ya siya ya bata kuɗin sa a banza. Wallahi duk wanda ka siya da suna ni ɗingishi, in dai ba wannan ayar ba ta wa man ya tawakkal ala Allah, wallahi kuɗin ka bata. Za ka ganni gara mutsa ina tafiya, gara ina takawa. Wanda duk ka siya ka bata kuɗin ka a banza. Shi ne maganar kowanne da wutar da ta koro shi suka haɗu. Da ku yi wannan haɗuwar kuna cinikin kuna siyan masu ƙarancin tunani da kwaɗayi ya rufe idonsu, da wannan ku karɓi gyara a wuce gun kawai, shikenan. Da wannan ku karɓi gyara mu wuce gun shikenan. Siya ku ta siya ma na ga muku ɓata kuɗin ku kuke. Mutum na tashi wanda ya fi shi ne zai zauna abun wallahi. Wannan kenan. Saboda haka wa ba da hadal mawqif min as-sibabati, bayan wannan dandazo jerin gwano na zage-zage shar'ati salafiya wa min duni haya, yan salafiya suka fara ba tare da jin kunya ba fi takaddimin nasa'ili. To sai suka kuma tauye giyar. Dama na ga muku giya giya aka ta sawa. Na ce yayi ƙarya mai ba duba mun gata.
An duba an tabbata, eh, shegen ya kama Shehul Islam, ya za a yi ne? Eh, alhamdulillah, tunda dai gaskiya ce ta halinta, ya rage ruwan mai ji ya karɓe ta ko mai karanta ya karɓe ta ko ya kibinta. In sun karɓa ba ni suka karɓa ba, in sun bi ba ni suka bi ba, in sun bari ba ni suka bari ba. Ni jakada ne, yarwa ne kawai. Sai aka sauya giya. Na gaya muku wancan na farko da giya ta biyu, ta uku, ga ta huɗu. Sai aka juya nasihohi gare ni bayan an mun wannan irin zage-zage da kuka ci, sai kuma aka koma ne wai gabatar min da nasihohi ba tare da kunya ba. Wa tamurni bi ma lam tantahi anhu wa lam ta'tamir hiya bihi. Salafiya suka koma suna bin nasiha wanda ta ƙunshi umarni gare ni da abin da su ba su umarci kansu da shi ba, da hana ni da abin da ban ga sun hana kansu yin sa ba. Fi wazifati nafsi, akan kin kansu. Iqra'ahu wa ajab fi ma ya'ti bismi. To ga sauyin giya na gaba a fasali mai zuwa da sunan as-salafiyya tuwasilu firara wa taluzu bil wa'zi wan nasa'i. Yan salafiya na ci gaba da takawa da gudu, kuma yanzu sun koma sun face a bayan wa'azi da nasihohi. To za ku ji yadda suka sauya a zaman da za mu gaba, domin akwai tambihi da nake son yanzu in riskar mu kwanan nan in gabatar da tambihin da zan yi. Zama na gaba zai zama za mu ji kuma wacce giya aka sauya. Tambihin shine jama'a, amin. Allah ya ta zama sai dai ƙara ta san mai. Barin faɗa muku, na san kun sani kuma kun yarda, amma da ku daɗa yi, ku daɗa imani, ku daɗa yi. Da Allah nake rantse muku, allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna, in ba dan Allah yana tare da ni a al'amuran nan ba, wala tintini da an mutsike ni an wuce. Su masu shirya mun kai ɗin nan sun fi kowa mamakin tabbata ta zuwa yau. Wallahi azim, da za a kaɗaita da su a ji irin al'amuran da suke na mamakin yadda babu gezau, ba rawa, ba girgiza, suna mamaki ba ɗan ƙanƙani ba. Illa kun san ita shi ɓatan Allah ɓadda bawa shi kenan. Wa man yudlil fala hadiya lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Duk abin da zai gani kuwa sai dai ƙara ilaji. Man anta tudillu fa zaka min al-hullaji wa man tahdi fa na ji. To Allah kai ne wakilinmu, kai ne maishinmu, kai ne gatanmu, kai ne ƙarfinmu. Daga nake yawan ja muku baitukan nan da malam yake jan su. Ga mu a ƙofar mai komai, ba mu da kowa sai kai. Malam ne ke jan su wannan baiti. Ga mu a ƙofar mai komai, ba mu da kowa sai kai. Sannan malam ke ta nema da shi, amma a lokacin duk wani ƙarfi ya sa gwiwarsa a kan gadon bayansa ya karya shi. In daga dai daga wanda duk zai kawo ɗauki kai har yake. Ana cewa suwa yake da shi, yan kekuna ne da babura. Sannan ma kekunan da babura sai ya ƙirga shi ko sai ba wa muridai su amsa. Ga mu a ƙofar mai komai, ba mu da kowa sai kai. A wannan ƙadamin alhamdulillah a nan Allah ya ajiye mu, ba mu da kowa sai kai. To amma wanda yake da kai shine da komai, wanda ba shi da kai ba shi da komai. Shine nake faɗa a cikin bakan dam yadda na mai. In ya ce i babu a'a, in ya ce la babu mai cewa na'am, ya irinsa babu. Na biyunsa wanda ya ce akwai ya shirka. Farkon da ba shi da farko, ƙarshen da ba ta ba ƙarewa, na bayyana ba a fili ba, na ɓoye ba da shamakin ɓuya ba. Mabara ga faruwar fararru, magare cikin samammu, babu samaniya a samansa, babu jitan ƙasa a ƙasansa, babu jiha da za ta haɗa shi, babu gaba da za ta haɗa shi, ba jijiya da za ta riƙa shi. Bai da zamani, bai da makani, bai da ƙarari, bai da gaba, bai baya, zatinsa ba shi ba sa kaya.
Sifarsa ba ta kasuwa, dirinsa baya rabuwa, zatinsa baya rasuwa, dukkansa baya sanuwa. Shine komai kafin komai, shine komai tare da komai, shine komai bayan komai, mai yin komai ba wani komai. Ga ma ƙofar sarkin komai, ba mu da kowa sai mai komai. Ya Allah, dan manzon komai ka karke mu da laifin komai. Sirrinta ne ai, haka ma da yake faɗa, ga mu a ƙofar mai komai, ba mu da kowa sai kai, ba mu da kowa sai kai. Shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa kafa, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya jama'a, tambihin da zan rufe da shi a gurguje game da masu rikodin, akwai bayanin da na yi ran Juma'a. To da yake nakan bi irin wannan mutaba'ar inda wani abu da yake buƙatar bibiya ko wata tufka da take buƙatar warwara in yi ta don kar Allah ya mun. To alhamdulillah, nakan bi inda din na ga da wani abu nakan dawo in ce muku gu kaza a sa alamar tambaya ko a sa abin kankara ko a canja shi daga kaza zuwa kaza. To alhamdulillah, duk jawaban da na ji su lafiya a iya hisabi na, kuma insha Allah fa sawfa yuhasabu hisaban yasira fil qiyamah wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Domin iyakar gwargwadon iko ana aunawa. Illa da tambayi muhimmi da nake riskarwa wajen ta'alikin maganar da aka jona daga masu sawa, sai na fuskanci tana buƙatar da fahimtar da mutane ma me nake nufi da cewa na goyi bayan su abin da suka yi wancan karan su yi a wannan, a shigar da jawabin wanda na yi wa raddi. Na'am, al'ada ta ma ni nakan sa da kaina mutum ya faɗa in ba shi amsa dan ne dan yanke hanzari. Da rubuta nake asalin farawa da biro a karanta, wani ya ce kaza, harfin da harfin. To a hakan sai su Musa sai ce ƙarya ake, sharri akai. In mutum ya ji duka sai ce shi ƙarya aka yi mai. Wannan yasa sai na ce to a dinga ɗauko mutum ya faɗa in mayar. Haka ko na dinga yi. To shi har yanzu a guna ba a kai gabar da zan danna shi kai tsaye ba. Wannan yasa akwai kuma dalili da yasa har yanzu ban danna shi kai tsaye in ba shi amsa ba, har kashe min ɗan uwa ne. Amma ina ganin har yau ba a zo gun da zan danna shi in mayar mai ba. To su masu rikodin sai suka ce ana yawan musu wayar cewa ana son a ji me yake, kamar wasu suna shakka. Wannan sai yasa sai suka tsiri, idan na gama sai su ɗora ga abin da ya ce ɗin, dan masu bugo musu suna cewa mutanensa suna Musa, suna karyatawa, suna cewa ba al'ada ta ina sa ba, me yasa shi ba a ji na sa shi ba. To sun taɓa ni akan cewa a dinga sawa, na ce a'a, ba mu zo gun ba har yanzu. To sai suka fuskanci matsalar yawan waya a ce su sa, to sai suke dabara sai su sa a ƙarshe. To sai na ga kyan abin da suke ɗin, wannan zai karɓe ni duniya ta da lahira, ba ƙage, ga mutum yana furta, in an canja ka ji da kunnanka, in kuma yadda ya faɗa aka faɗa ka ji da kunnanka, maganin sauyi. To sai suka ce da suka tashi ta'aliki sai suka yi ta'aliki kan maganar Du'matu ibn Ubayrik, sai suka ce ga maganganun Du'matu ibn Ubayrik. Wannan yasa nace dole in tambihi yau, maganganun ba kan Du'matu ibn Ubayrik na yi ba ran Juma'a, dan ne bi ba zai fahimci, in ya fi commentary nasu to ba zai gane me na yi ba ni. Maganganu na akan Zulkhuwaisirati Tamimi, Hurqus ibn Zuhair Sa'adi, a kansa ne. Kuma in daɗa ja hankalin mutane su fahimci ma wannan nukudar mahimmancinta. Me yasa ni da kaina na ce musu kusa? Shahidi ne ƙaƙƙarfa da yake tabbata da duk mai adalci abin da nake faɗan a duniya gashi ya faru kwabo da kwabo. Duniya majigi ce ta lahira.
Idan yana mana abin nan da nake faɗa a duniya gashi kana ganin sa da idanka, to ka shiga taitayinka. Cewar ka ɗauka Abdul Jabbar ba kowa ba ne, ba komai ba ne, bai isa ba, amma ga waki yana nuna maka cewa kai ne baka isa ba, domin abin da yake faɗa yana faruwa. Daga ciki na faɗa, na kuma rantse muku har yau kuma ban ɗauko togaciya mana bashin rantsuwa kan rantsuwar da ne ba. Duk wanda zai kare waɗannan munafiƙai da annabi ya wasu totun tsinuwa, sai ya ƙaryata Allah zai iya yi koyewa Allah ƙarya, sai ya ƙaryata manzon Allah zai iya yi koyewa manzon Allah ƙarya, sai ya ƙaryata mutanen Allah zai iya yi koyewa mutanen Allah ƙarya, ko ya kafa hujja da maganganun maƙaryatan malaman fada, ko shi ya ƙirƙiri tasa ƙaryar sannan ya kare su. Duk wanda yake bin wannan komai yawansu ya sani a lahira zai tashi a ɗayan wannan laimomin guda takwas. Sai ga ta a shi ne faɗinsa. Ku duba talilin da na yi wannan waƙiya da ya kawo a wannan karatu, wanda ina so ku daɗa sata don wancan kuskuren da aka yi ya fito sosai. Magana nake kan zulmar sa ɗuma kam ai mun yi ta tun wancan ɗuma tubnu Ubayriq. A abubuwa sun faru da yawa da suke tabbata magana ta, suke gaskata ta. To tun da na samu shahidi a duniya, hanzarinka ya yanke a lahira. Ya yi kwaɗo hatta gun istishhadi cewa wannan sahabi da ya ba da hikayarsa wanda malaman hadisi suka kawo ta ƙarƙashin faɗin Allah ya allazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. To kwata kwata duk a hanyoyin ku gane ma'anar ta haƙiƙi a istishhadi, babu hanya ɗaya da ta kawo wannan hadisi a zuwan ya faru mubasharatan tsakanin wannan munafikin sahabi da annabi, babu ko ɗaya. Inda akwai ya faɗi gun. Ku gane ba ta haƙiƙi abin ya ɗauko ta kaya ya shigar cikin wata tun a farko. Muhimmi ne wannan. Rashin taƙiƙi yake kawo mummunan natija a wajen koyarwar malami, ya ɓata ya ɓatar. Shi hadisin da malaman sira da asar suka ruwaita ƙarƙashin ya allazina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa, labari ne Abdullahi bin Mas'ud ya kawo annabi na wannan sahabi yayi wannan magana, wannan munafikin sahabi yayi masa wannan cin mutunci, ya ce masa baya da gaskiya a rabu, san kai ne da annabi. To ba shi da annabi suka yi ba, duk hanyoyin kun bi labari aka kawo don ku gane ba ta hakiki alamar. Sannan ku ji da kyau, wannan hikaya da ya kawo daban take da wadda muke magana ta Zulkuwaisira. Ina son ku fahimta. Ta zo a hadisi na 3150, 3405, 3335, da 405 nan da 35, da 336, ma'ana 4000, 659, 6101, 6291, 6336, sannan a Musulun 1062. Ma'ana tana ƙasan wadda na kawo da raƙami ɗaya. Kuna jin wannan? Kuma ku tara hankalinku ku fahimci wato abin da nake son yar na saƙo muhimmi. Da ya zo karanta hadisi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka khibta wa khasirta idza lam a'jil. Khibta wa khasirta, da haka ya kaitar da shi ko in lam a'jil. Khibta wa khasirta. To ku kiyaye wannan yana da nuna rashin taƙiƙin wannan mutum. Duk hanyoyin hadisin nabi, la wannan riwayar la waccan, ba inda annabi ya furta wannan hadisi da fataha ta'in mukhadibi. An fahimta? Ya mai da ita ta mukhadabi khasirta. A'a, duk riwayoyin da ruf'ar ta ce ta mukhadibi, ba fata ta mukhadabi ba. Duk hanyoyin gaba ɗaya. Shi kansa wannan Khibta wa hasirtan zai iya shiga ƙarƙashin man kazaba alayya. Fatahar taɗin kanta. Ku ji da kyau. Cewarsa annabi ya ce da shi, ka ce min ban yi adalci ba, wannan magana ta ɓata min rai, ban ji daɗinta ba, hankalina ya tashi daga wannan abu da ka faɗa, sai dai na tuna ɗan uwana Annabi Musa an cuce shi da mafi tsanani daga wannan. Ina son ku ji da kyau. Fasabara, an cuce shi sai ya haƙuri. To lafazin nan wanda shine na kawo a muƙabilin wancan riwayoyi guda 32, saboda haka ni ma na haƙura, wannan magana ta wuce a gurina. Wannan haɗarinta ya isa. Wala in ba a tuba ba wuta ce kai tsaye. Me yin wannan kalmar? Idan jahilci ya na biya mai karatu yanzu ya koma kuma ya gani annabi bai yi ta ba. In ya yi ta kawo gun, in ya jin isar da ya saba da kallon baka isa ba wa kake, zai gamu da wanda ya isa. Amma dai a ban isan ban na biya maka karatu babu ita a harshen annabi. Kuma ya wajaba yadda mutum ya hakaita wa da duniya ya fito ko ya kare ta ko ya tuba. Shi ne Allah ya ce ya kawo ya allazina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'u Allah mimma qal. To gudu nake saboda ba lokaci, amma sakamakon wannan dan tuntuban na harshe da masu rikodin suka yi, na gabarin fito muku da wannan hakikar. Me na bari a gun nan yanzu ma guje zan kawo nan ma karatu ne na bari mai muhimmanci. Da wannan mutum yana taƙiƙi kafin ya zauna a tebur, ba zai taɓa kawo wannan hikayar a matsayin sharhantar la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu ba. Akwai ma'akhizu da muhaqqiqai suka riƙa a wannan riwaya, suka musa ta, suka kore ta. Wannan riwaya mummuna ce ragama kasancewar ta cikin Bukhari da Muslim. Ku ji da kyau. Marƙa ta farko cikin ta mummuna, faɗinsa kafin ya ɗora aya, annabi ya ce magana ta wuce na yafi. To alhamdulillah, wannan tana gaskata abin da na faɗa muku, duk mai kare su sai ya ƙaryata annabi, domin annabi cewa shine mafi sharrin halitta. Al'ummar da za su biyo mabiyansa sabansa su ne mafi karnukan wuta, aka ce musu kilabun nar. Ya ce da zan gansu kisan adu da samudu zan musu. To sai ya ce annabi cewa da shi na yafe, ya ƙaryata annabi ko bai ƙaryata? Tun daga kalmar annabi ce faɗin na yafe, yayi wa annabi ƙarya ko bai mai ba? Abin da na faɗa ya taso. Abu na biyu, goya wannan ayar akan waccan hikayar, muhaƙiƙai sun tsawatar ba abin da ya haɗa waccan hikaya da ya kawo. Wacce hikaya ce ta cewa kallon ya ce Annabi Musa an ce masa ne gwaiwa, sai Allah ya barrantar da shi. To a koma hikayar, me suka ce ya faru? Shine ya je ya yi wanka, ya aje kayansa kan dutse, ya dawo zai ɗauka dutse ya girka da gudu. Yana binsa yana dutse kayana, dutse kayana, dutse, sai da ya kai cikin mutane suka ga al'aurarsa, sannan dutse ya tsaya. Wannan Isra'iliya ce munkara, mummuna, ƙazama, wanda yake ba da irin wannan yana istidlali da su ba mu haƙiƙi ba ne. Shi ne abin da muke faɗa da yawa, ruwa da ake ganin ingancin isnadinta, munin ta gwamnati tsuniya da ita. Wannan na daga ciki. Zan ɗan fito muku da misali a kai. Ana batta wancan lokacin saboda ina kallon abin da yawa, so nake mu gama mu tafi na kuɗa ta biyu ta uku a 20, so nake mu tafi ta uku. Jama'a ku ji da kyau, ƙaryata Allah shine maganar wannan mutum. Abinda Allah ya saukar Sahihi sabiti a ƙarshen idil ko a adil shine wa minhum man yalmizuka fi sadaqati. Musanya ta da waccan aya, ya allazina amanu la takunu kal ladina azaw Musa, ko a waƙi in kun kalla za ku ga ba zai yiwu ba. Ku yi haƙuri, yau ta kai mi magarba ba laifi mu yi ta nan. Saboda ni ya zama ba ta da mahalli. Shi wanda ya zagi annabi, me hukuncin sa addinin musulunci? Ridda ne. Kuma sannan Allah ya ce masa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa. Ka zagi annabi kuma aya ta sauka ta ce ma ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa. Ba a samu karo a addini ba. Murtaddi Allah ce masa ya ayyuhal ladina amanu. A Allah ce minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun ولو أنهم رضوا ما آتيهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون لكان خيرا لهم. Shine abin da Allah ya saukar, kuma shi ya dace da mawqi'in, shi ya dace da matsayin magana. To ku ji da kyau. Wannan aya da wasu daga cikin masu tafsiri suka ce ta sauka kan la takun kal ladina azaw Musa, izayan nan maganar udira ce. Udira suka ce wannan batun gwaiwar da yi mummunan magana ce, ɓatacciya ce, ƙarya ce. Na'am akwai ta Bukhari, na'am akwai ta Muslim, tana nan a hadisi na 3404 a cikin Bukhari, tana Muslim hadisi na 339 da hadisi na 512. Wallahi ƙarya ce tare da haka, wallahi ƙarya ce. Me ya kai su ruwaitar ta? Yadda da irin waɗannan miyagun da annabi ya nuna da yatsa, su wance irin su Imran ɗan Hiddana, su wance irin su Abul Gadiya, su wance ɗan irin su Huraizu ɗan Usman al-Himsi. Shi ya jawo ta. Ana sa rushe annabta ne, yadda ba su bar annabi Musa ba, annabi ma ba su bar shi ba. Na gaya muku irin wannan kayan suna nan kuma an ruwaito su, wanda duk yadda da su ya ridda. Ina fata ana jina dan a tabbata cewa na santa, ina sane kuma nake wannan maganar. Mu karanta ta gaba ɗaya. Hikayen nan tana cikin Bukhari a lambar da na faɗa, da ma wata lambar tana cikin Muslim a lambar da na faɗa, daga Abu Hurairah marfu'an daga Annabi cewa bani Isra'ila sun ce ma ya tasattaru hadha tasattura illa min aibin imma barasin wa imma udra. Ba abin da yasa Musa yake ɓoye kansa face wani aibi da ke gare shi, ko dai albaras da shi ko kuwa baiwa ce da shi. Wa inna Allaha arada an yubarri'ahu mimma qalu li Musa. Allah ya so ya kuɓutar da abin da suka faɗa masa. Faqala yawman wa da fa za siyabahu alal hajar. Wata ran ya je aji kansa kan dutse, sun maktasala falan ma faraga aqbala ila siyabihi. Da ya gama wanka ya zo zai ɗau kaya, shiwa annabi Musa li ya'khudha wa innal hajara ada bi thawbihi, sai dutse gudu da kaya. Fa akhadha Musa asahu, sai annabi Musa ya ɗau sanda zigidir bintir, wa talaba hajara, ya bi dutse da gudu. Faja Allah ya kule dinga cewa sau biya hajaru, sau biya hajaru, sau biya hajaru, kaya na dutse, dutse na gudu. Annabi Musa zigidir yana bin sa da gudu. Haka har suka shigo cikin gari, hattanta ila mala'in min bani Isra'il, tsakiyar mutane zigidir rayuwar uwarsa. Far'au riyanan mutane suka gan shi zigidir rayuwar uwarsa. Wata riwaya mata ce ta nazarat banu Isra'ila ila sau'ati Musa, sai da suka ga al'aurarsa ƙarara yadda Allah ya yi ta. Far'au a sana ma khalaqa Allah, suka ga al'aurarsa kyakkyawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa qalu ma bi Musa min ba'd, suka ce au lafiyar al'aurarsa lau. Wa abra'ahu Allah mimma yaquluna, sai Allah ya kuɓutar da shi ne, fa barra'ahu Allah mimma yaquluna. A wannan tatsuniyar wadda Eh, ta haƙiƙi inda na buɗe ta nan to wani mujalladi za a yi. Na domin zan biyo muku da hanyoyi 11 na tahqiqi. Don tabbata muku Abu Hurairah ba gun Annabi ya ji hadisin nan ba, gun Ka'abul Ahbar ya ji shi. Hanya 11, kowace ɗaya ba ɗan da zai iya ture ta. Ko Imam Buhari Allah ya afauta masa ya dawo zai yadda da wannan magana ba. Annabi bai faɗi wannan magana ba, gun Ka'abul Ahbar ya karɓi ta. Isra'iliya ce, ƙarya ce zallata ba ai ba. Nan ku haka zan saboda faɗaɗa maudu'in. A nan in na zo sai mi sati 12 da ku, kuma tana ƙarƙashin nukuda ta biyu a 20. Nake ga muku na bar al'amura. To wannan maganar ce nake ganin Ubangiji na sa in yi wannan ne yasa suka wannan kuskuren ma gaba ɗaya suka bar maudu'in dan a nuna min ka tauna wannan koyaya. Isharar kenan na ga to gwamma in haska ta kusanta duk da na bar ta a baya. Ku ji wannan kunkurmemiyar magana. Annabi Musa zigidir ya zo banu Isra'ila har suka ga al'aurarsa suna faɗa irin yadda take. Duk wai akan kawai suna tuhumar yana da gwaiwa, Allah ya mai wannan dan ya kuɓutar da shi daga a'a ba shi da ita. Allah ya ga ta ya zai kuɓutar da shi ba shi da ita. Kan ku manta fa, kan ku manta mace shida ce da shi, ta aure biyu kwarkwara huɗu. Ba za su yi bayanin ya yake ba. Sai Allah ya mai zigidir ya zo cikin tsakiyar banu Isra'ila, kowa ya ga yadda al'aurarsa take. Kuma a ce annabi ne ke faɗar wannan. Kuma wai a ce ku kula da wani abu, ku duba wanne ya fi muni tsakanin tuhumar mutum na da gwaiwa da a mai zigidir kowa ya ga al'aurarsa, wanne ya fi muni? To wanke shi Allah ya ko da ɓata shi ya zubar da kimarsa. Yanzu kamar Annabi Musa, me amfanin ma ya mai da kayan? Ya zo tsirara kowa ya gan shi yadda Allah ya halicce shi, kuma wani dan a kuɓutar da shi daga zaton da suke, kuma a zo a yi mai aibata wadda ya ƙini ce, a mai fikitar. Kuma ana cewa barranta shi ake, barranta shi ko daɗa ɓata shi da zuban mai da kima. Yau ba annabi kamar Annabi Musa ba, ƙasƙantaccen mutum a unguwa, ai rashin sa'ar wata ran ya fito zigidir kowa ya gan shi, a sai dai tunanin barin gari. Ban jin yana da ta ido zai kuma fitowa cikin mutane. Kuma wannan duk wai a me hanyar wai kuɓutar da shi daga suna zaton yana da albaras ko gwaiwa. Sai Allah ya mai zigidir suka gaba albaras, suka ga al'aurar sa, wanda ya zubi Allah, ku ji wannan mummunar kalma kyakkyawa. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan ko ba a ma tattauna ilmanta ba, an kalci kai kasan akwai ƙarya a cikin wannan matsalar ko kuma rushe addini. Domin yanzu a tsaya addinance, in fa wannan ta inganta, yanzu duk sanda kake da wata tuhuma game da al'auran mutum zaka iya cewa buɗe maka ka ganta, ba wanda ya isa ce maka danni. Sunna ce tun daga Annabi Musa har ikirarin manzon Allah, kuma tabarru'i ne da Allah ne ma ya nuna haka. Sanda kake da wata tuhuma game da al'aurar da mutum za ka iya buɗe maka ganta, namiji ko mace. A rushe musulunci ko ba rushe shi ba? Kun ga an shiga wani wadi. Kuma wannan na ci a saul kutub akwai al'amura na ce zan yi rubutu. To hanya 11 na bi akan tahqiqin wannan maganar da ɗai Allah ya tsara annabi da ita bata fito daga bakinsa ba. Isra'iliyatu ne irin waɗanda aka annabi ya ce in dama in sun saba to gashi ko sun saba. Kuna ji da kyau? Annabi Musa dan nan sai dutse ya tsaya, da dutse ya tsaya shine ya fusace ya ɗau sanda kin garan gaɗa wa dutse, sai da ya maka masa ya mai shata uku, wata riwayar shata huɗu, wata biyar, wata shida, wata bakwai, ya ta maka mar sai da ya mai rudu rudu da jikinsa. Kuma kaga mai da shi mahaukaci a nan yanzu wanda zai kuma na dukan dutse, dutse ya laifi rau rau yana ta dukan dutse, ka kuma ya zama mahaukaci kuma a nan. Kuma a riwayar ta ce fa wallahi na rantsi da Allah inna bil hajari la nadban min asar darbihi, a cikin dutsen nan akwai shata ta dukan da Annabi Musa ya mai, salatan aw arba'an aw khamsan, a wata riwayar sittan aw sab'an.
Fadhalika, wannan shine ma'anar faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Kana inda Allah wajiha, ya zikitir a gaban jama'a, wajiha kenan. To me aka nuna wa mutane? Ka fito kai zigidir ma kowa ya ganka ba mana abu ne, takunu wajihan ba zai taɓa kimar ka ba gun Allah. Balle dan mutum ɗaya ko biyu kai tsirara gaban su, duk gari za ka iya zigidir kowa ya ganka, wannan ba zai taɓa kimar ka ba inda Allah. Kana inda Allah wajiha. Amma fa an ce a sakamakon me an mai zigidir. Ya jama'a, wannan magana ƙarya ce, amma dan in ɗora ku a sai cika ko da ba zan tauna hanyoyin can guda 11 ba, zan ɗau ɗaya da ita kaɗai ka fat min alƙilada. Wacce ce? Shine dama annabi ya ce tarikun fikum saqalaini, na bar muku biyu masu daraja, ɗaya ya fi ɗaya, in kun riko da su ba kwaɓata ba. Wannan hikayar mai jawo shigarta cikin Bukhari da Muslim, barin wannan hadisi ne, domin sai di Ali ya yi bayanin la takunu kallazina azaw Musa, ya yi bayanin me ake nufi azaw Musa, me ya faru, ya ƙaryata da'awar maganar zigidir. Bari su da maraji'u uku na tarihi na tafsiri. Qurtubi juz'i na 14 shafi na 161 tafsiri. Ibn Kasir juz'i na 6 shafi na 340 tafsiri. Asqalani Fathul Bari da 8 shafi na 436, nakalar daga Ahmad ibn Mani'in a musnadinsa da Tabari a tafsirinsa da Ibn Abi Hatim a tafsirinsa bi isnadin qawiyyin, da isnadi kakkarfa, daga Abdullahi bin Abbas daga Amirul Mu'minin wa maulahum durran. Amirul Mu'minin alayhi salamu qala, ya ce ga yadda abun yake: Sa'ida Musa wa Harunul jabala, annabi Musa da annabi Harun suka hau kan dutse. Mun hau dutsen, walillahi alhamdu. Idan kuka je Wadil Muqaddas, to kafin ku shiga Ɗuri Sinina, dutsen shine a mashigar gun. A gindinsa za ku ga wannan dutse wanda aka yi waƙiyar maraƙi yana gefensa. To kabarin annabi Haruna yana kan dutsen, yana nan har yanzu. To da suka hau kan wannan dutse, famata Harunu, sai Allah ya kaddara annabi Haruna ajali, sai ya rasu a gun. Da fata na ji. Fa qala banu Isra'ila da Musa, sai banu Isra'ila suka ce da annabi Musa: anta qataltahu, ya za ka tafi da mutum lafiya ka zo mana da magana ya mutu kuma kai ka kashe shi? Fa azau bi zalika, mazala ce wannan sai ta zama cutarwa gare shi. Fa amara Allahu al mala'ikata fa hamalatu, sai ubangiji da mala'iku su je su ɗauko, su tona kabarin, su ɗauko gawar annabi Haruna ɗin. Suka ɗauko ta, famar rabbi ala majalis bani Isra'ila, suka kai ga dukkan wani majalisi na banu Isra'ila, aka kai musu gawar, suka ganta da idansu. A wata riwaya ta ɗabu biyu fi bani Isra'ila, suka zagaya da shi duk kabila ta bani Isra'ila, sai da mala'iku suka kai gawar kowa ya gani. Wara'au ayatan azimatan dallatum ala sidqi Musa, suka ga aya babba da ta tabbatar da gaskiyarsa. Walam yarau fihi asar al-qatl, ba su ga alamar wani abu da ya mai na kisa ba wanda zai nuna kashe shi. A nan Qurtubi ya ce Ibnu Hawazina ya ruwaito da isnadi zuwa ga Sayyidi Ali anna Allah ta'ala ayar da aka ce sun ganin nan shine raya shi aka ahya Haruna, fa akhbarahum annahu lam yaqtulu, da bakin zai ce ba kashe ni ba, ajali na ne. Summa mata, sannan ya koma ya mutu. Fa hadhihi adiyatuhum lahu, ita ce izayar da Allah ke cewa azawhu fabarra'ahu Allah mimma qalu. Haka imamu na Ali bin Abi Talib ya fassara aya. Mutuwar annabi Haruna ce da da'awar shi ya kashe shi, da ɗauko mala'iku gare shi daga kabarin suka kawo shi cikin banu Isra'ila, suka raya shi, ya kuɓutar da ɗan uwansa, aka mai da shi kuma walillahi alhamdu shakikinsa ne, wa ɗaya uba ɗaya kuma wansa ne. Ya koko mai da shi, aka je aka binne, mala'iku suka je suka binne shi a gun, yana nan kabarin nasu a gurin. An sai dai ce to wannan shine azau Musa din.
Barra'ahu din kuma wannan ita ce. Ya za ka haɗa wannan lafiyayyen labari mai ban sha'awa mai nuna girman Annabi Musa da girman makaminsa, yadda girman allantaka kanta da girman addini da shari'a, da waccan ƙazantar da da'awar cewa marwaitan amintattu ne? Kun ga irin amincin abin da ya jawo musu. Kun gani amince irin waɗannan ashararai ga abin da ya ja a Buhari da Muslim a samu irin wannan katobara wadda in aka tsaya a kanta ta inganta ta rushe musulunci, ta rushe annabta, ta taɓa allantaka. Da aka ya jama'a, wannan tafsirin na Imamu na Ali bin Abi Talib shi ya kamata a tafi a kai, shine daidai. Waccan riwayar ƙarya ce. In mun duba za mu ga ita ta dace da girman annabta da annabawa da girman allantaka da girman shari'a. In mun kalla, ku kula da wani abu, za ku ga aka ce azau Musa, sun cuce shi. Annabi mai sallallahu alaihi wasallam a riwayar waccan ta ƙaryar me suka ce? Ya ce na tuna ɗan uwana Musa an cuce shi da mafi tsanani daga wannan da kuka yi min, sai ya haƙura, shi Allah ya kuɓutar da shi. Wata riwaya ta ce me yasa Allah ce ya haƙura? Da suka ce shi ya kashe shi, kawai sai ya ja bakin sa ya shiru ya rabu da su. Suna nan kawai sai aka mala'iku sun ɗauko Annabi Harun. Ku ji da kyau. To me annabi ya ce? An zalunci, an cuci Annabi Musa da mafi tsanani daga abin da aka yi mun. To kuma auna da hankali, ni aka yi wa manzo Allah cewa aka yi da shi wannan rabon bai baka sake haka ne? To su kuma a waccan hikayar da suka kawo, me aka ce an wa Annabi Musa? Ana tuhumar yana da ƙurarraji a jikin fatarsa ko kuma kumburi a jikin al'aurarsa. Ku auna a hankalinku, ya annabi zai kira ƙurarraji a jikin fata da cewa su ne ashaddu daga tuhumar da aka yi mai ta rashin adalci a rabu? Kun ga an taɓa annabi ko ba a taɓa shi ba? Sai da annan abin da ake nuna mana tashi, annabi yana ganin ƙurarraji a fata, annanin wannan cutarwar gaba take da tuhumar da aka yi masa ta rashin adalci a rabu. Bai rushe addini ba nan ba ta yadda za ku gano ita ƙarya fa ba ta ɓuya. Amma kuna ɗauko riwayar al'imamul ajallu cewa tuhumarsa aka yi ta kisan kai, sai ku ga gaba take da a tuhumar mutum da ɗungushi a gun rabon azurfa, dan ba yadda azurfa za ta kai darajar rai. Shi wannan an tuhume shi ne da rai, wannan ko an tuhume shi ne da ɗan wani abu na dukiya. Amma yadda ka kabarta da ƙurarraji a jiki, sai ka ga ba gani kuma tsakanin a tuhumi mutum da rashin amana a rabo da kuma a tuhumi mutum da ƙurarraji a jikin fata. Ku kalla wannan hankalcen ku, ku gane dabbobi ne, jakuna ne, kai yan iska ne masu wancan magana. Suna wulaƙanta magana, suna wulaƙanta Annabi Isa, suna wulaƙanta Allah, suna wulaƙanta addini. Wannan bayanin ne da na bari suka kuskuren da mu. Ƙarshe kuma a aje wannan gefe. Yau sadda aka ce wannan riwaya ce ta Abu Hurairah, wannan riwaya ce ta Amirul Mu'minin wa mawlahum durran wa amma tsaya gamawa. Wata riwayar Abu Hurairah ce radiyallahu anhu, wannan riwayar Sayyidi Ali ce alaihi salam. Da haka wacce riwaya ce ta Isra'iliyat, waɗanda suke Isra'iliyat makazubai, akazib, asadir, wanda ya wajaba a kafirta da su, ya haramta a imani da su. Lokaci jama'a mu tsaya iya nan. Yanzu kun gane karatu na? To saka ku masu ɗauka, ku ɗauko wancan karatu da yayi, ga wannan gyaran da na bari, Allah bai yarda na bar shi ba. Wannan shine sirrin kuskuren da kuka yi, dan na bar wannan da dan kan faɗaɗa. Amma yanzu dai na ka a cin a nukuda 11 na takwaltakan mafi gajarta, don waɗancan duk nukudodi ne da suna buƙatar a kara, a gwara, a watsa, a tarwatsa, sannan a fitar da yar, a shiga wasu lokunan, a ihtijaji, a istinbadi, sai an shiga loko 10 kana a zo na 11 nan da yanzu na ɗauko muku matakalar ƙarshe na hau da ku a gun ƙaryata wannan tatsuniyar da take cikin Buhari da Muslim. Tatsuniya ce ta banza.
An fahimci wannan? To dan haka muna kalubalantar wannan mutum, ita kanta ya ƙara ma ya tabbatar mana da ita cewa Annabi Musa ya bigi dirbin. Sannan cewa Annabi ya ce na bar maganar, na bar, na yafi. Sannan اللهم برحمتك أمنا وكفنا شر ما همنا واجعلنا لكامل الكتاب والسنة توفنا وأنت راضين أن أغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. أكرا سلم فاري مشاكل مشاكل. آية الكرسي. قل هو الله أحد مؤوذتان. الله حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah saji ka gyara abin nan tana a shaƙe take ba ta yi. انقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. اللهم بسر الذي نصرتهم فانصرنا، وبسر الذي أفلتهم فاحفظنا، بعينك التي لا تنام، وبركنك الذي لا يضام، الذي لا تورك الرماح ولا تذروه الرياح، برحمتك يا أرحم الراحمين. فلما آسفونا بتبا وإذ قتلتم نفسا فادارأتم. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. لقد ابتغوا الفتنة من قبل. Yanzu wani a ‘yan uwa yake ce mun a karatun shege kafasa ya ji na faɗi littafi da malam yayi na Musa wannan hikayar. To ko zan ci hakikin abin da yawa kaga na mance. Wani ne yanzu yake gan ya ce ya ji da kunnansa ina faɗar wani littafi da musamman malam ya rubuta shi kan ƙaryata wannan hadisi. To kaga Allah da iko su tuna ba gashi ni na faɗa kuma yanzu wani ke gani ƙwarai kuwa. Sadaka zan bincika maganar kaga za ta daɗa ƙarfafa ta. Alhamdulillah. To kuma sai ne murnar da ban tuna yayin ba dan kai ya zama dan yayi na yi, ya zama dan Allah na yi, kuma yanzu sai bayan da na yi dan Allah kuma ake gan shi ma mahaifinka yayi wannan maganar da kai. To wannan shi kansa wani abu ne mai daɗi. To da haka jama'a abin da yasa na dawo kan kujera da Allah ina malam Sadi yake kan abin ne yake faruwa in wani abu ne a cikin wani a canja shi ba a gyara shi. Jama'a kuna ji na, abu na ƙarshe zan rage da shi minti 2 ko 3 kuma sannan mai sha kowa ya tafi. A ku ji da kyau game da tunda na ce su sa wannan magana ta Ɗumatu ibn Ubayriq. Na'am haka ne, ya kamata a yi tambihi kanta. A mutumin da ku sa ku ji muhimmiya ce, za ta fito da mutane majigin abin da ya ɓuya wanda gaibu ne, amma aiki yana fito da gaskiyar kowane ɓangare. Ina ta gaya muku ba kishin sahabbai ba ne a matsalan nan, hadafi ne. In kishin su ne ya kamata ya zama daidai da yadda Allah ya ce, in dan Allah za a yi. Kishin da ya zama dan Allah zai zama bisa koyarwar Allah, kishin da ya zama dan manzon Allah zai zama bisa koyarwar manzon Allah. Iya wannan hikayar ta Umatu ibn Ubayriq da yadda yayi mu'alajar ta kadai ya isa ya zama darasi ga mai hankali ya gane kwazazzaban da aka tafi za a afka ko ma aka afka, wanda dai bai afka bai ma zai juyo. Za ku ji walillahi alhamdu da da'awar kishin sahabbai ya karanta ayoyi daga Alƙur'ani da suka yi magana kan Ibn Ubayriq, ya ƙaryata su a gun, ya ce a gunsa sayyidina ne, ya ce radiyallahu anhu ne, Yace sahabi ne mumini, ya bayyana, ya jaddada, ya karyata Allah da ya ce mai kha'ini, asimi, mubayyitun ma la yurdillaha min alqawl, yakhsha an-nasa wa la yakhsha Allah. Duk ya karanta ga shaidar da Allah ba kan wannan mutum, amma zaka je na ta kiransa sayyidina Du'uma radiyallahu anhu, kuma yana karanta waɗannan maganganun algu ɗaya wanda ba riwaya ba ce, aya ce. Ya karanta faɗin Allah, la ta kullu kha'inina khasima. Za ku ji jan hankalin muhimmi ne wannan, da mutane su gane ba maganar Allah fa ce ta sa ake abin da ba ko manzon Allah, siyasa ce ta shiga lamarin, siyasa ce. In girman Allah ne, Allah yana cewa da mutum kha'ini, yana kuma haɗa ma'aikin Allah la ta kullu khasima, domin me kha'ini ne da nassin alqur'ani, kakka zama mai kariya gare shi, shine kamar lauya. La takun khasiman lahu li'annahu kha'inu, haka ayat ta ce. Ya karanta ta, amma daidai lokacin zai faɗa sai ce sayyidina, sai ce radiyallahu anhu. Ma'ana yana ga Allah ba kha'ini ba ne, sayyidina ne, ba kha'ini ba ne, radiyallahu kad sabata ridaka anhu wa qad radita anhu. Shi ko yana ce mai kha'ini da Allah suke ta ja in ja ku kalla za ku ji mubasharatan yake karanta ayar, yake ƙaryata ta a gurin. Dan Allah yake yi wa ya kamata ya fi girmama, wallahu wa rasulu ahaqu an yarduhu. Girmama Allah, kira shi kha'ini, kira shi asim, kira shi mubayyitun ma la yurdi Allah min alqawl. Amma ya saba wa aya, ya ce wastaghfirillah inna Allah kana ghafurar rahima. Wastaghfirillah da waki da manzon Allah akan me? Ba aikata ba, a ransa ya ji tunanin yaya zai kuɓutar da mutumin nan yadda aka roƙe shi a matsayinsa na sahabi, ya yi mushajara da wa ba Yahude akan me kayan sata. Ya zama sahabin nan shi ya sata, ba Yahude bai ji ba bai gani ba, aka kaga mai, kuma da bakin zai faɗa da ya tashi kulla abin da kansa ya ce birin birin, ya shirya wa annabi birin birin, ya birma annabi satar da ya ce ba shi ba ne. Bai isu da wannan bai tsora wa ba Yahude kuma makoci, kuma adalai ne dukkansu. Wannan duk ababin ijtihadi yake na da lada ɗaya saboda sunansa sahabi. Kuma da bakin sa ya ce ba shi kadai ba, sai da ya samu tim na sahabbai irinsa da suka yadda ya satar su ce ba shi ba. Kun ga waɗannan tim ne na makaryata kenan a aikace, kuma shaidun zur a ƙa'ida ba za su kuma ba da shaida ba a musulunci a ɗauke ta, amma za ce duk abin da suka faɗa ya inganta, adalai ne dukkansu. Bai isu da wannan ba, bayan ya yi satar ya ɗauki kayan satar da ya ta tashi, kuma sata ba kuma sata ba, kayan ganima, manya galul ya tubi ma galla yawmal qiyama, kayan ganima ba sata ce kwaman sata ba, ta daban ce, gululi ya kuma ɗauki kayan ya jefa gidan maƙoci, ya kuma nemo shaidu suka haɗa baki kan cewa lallai sun gan shi sanda ya shiga da silken gidansa, dan me a datse mar hannu. Ga satar tana nan, ga zur, ga yi wa annabi birin birin a afka shi ya aikata abin da ba daidai ba, ga ɗora wa maƙoci sharrin da bai ji ba bai gani ba, da zartar da haddi kansa, kuma suka yadda suka je gaban annabi suka yi shaidar, sai da wahayi ya zo shi ya tashi ballon su, da bakin sa ya ce Allah ya fallasa su. Wanda wannan ita ce yawan ana tuna su ce World Cup, shi kuma gashi na cewa Allah ma da kansa ya ce eh wajibi ne dai, kuma bakin za ku ji a shari'ar musulunci kowa duk ɗaya ne, har manzo Allah ya ce ko na Fatima ce ta yi a yi mata yadda aka yi wa ƴar kowa, za ku ji ya faɗa. Amma banda na Hindu, banda ƴaƴanta, sai na Fatima da ƴaƴanta, na Hindu radiyallahu anha barna duk da ce da ita da ƴaƴanta, ijtihadi ne, suna da lada ɗaya. Shi wa sayyidina ne, sayyidina radiyallahu anhu, sayyidatina. Wannan muhimmi ne. Allah ya ce wasta zilla, jin da kai a ranka zaka nema mai gafaran ma ka nemi gafar, zaka yi masa, zaka kuɓutar da shi din ma, to sai ka nemi gafara ta dan da matsala. Jin da kai a ranka. To yanzu ku tsaya iya nan.
Da bakin sa da Umar ibn Ubayr sahabi a zamanin Annabi, da waye saba da ba Yahude, manzo Allah yake a ransa ya zai ya kuɓutar da shi. Allah ya ce to kai min laifi, ka nemi gafara. Jin da kai bai aikata ba, bai ba. To ka kaddar wanda ya sa aka kashe Alhassan da guba, ka zo kake mai wannan abin da bai kai rabin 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 da ba Yahudi da Annabi da kansa aka hana ya neman mar mafita, aka ce faɗi ya yi laifi, tabbatar mai da laifi, datse hannunsa, aka kuma datsa hannun. Ka zo kana nema wa makashin Alhassan da guba mafita, Alhassan ƙarara suka datsa kan Al-Husaini ƙarara alaihi wassalam. Shi kuma annabi ba yi ba. Allah yana son ya nuna mana yadda wannan addini yake a gun sai da nake ta faɗa mana abin da yake laifi a yau tun a zamanin annabi ɗaya ne ba maraba. Allah baya kowa alfarma kan laifi. Abin da yake laifi a yau laifi ne a jiya, sai dai kawai nemi gafara. Ba wani wanda zai laifi ya zama ba laifi ba, sawa'un a jiya ko a yau. Ga ta ƙarare karanta. Allah ya ce wastaghfirullah inna Allah kana ghafurar rahima. Sannan kuma dawowa da ya yau bai ban magana bai ce wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, wanda duk ya ha'inci kanka babu kai ba shi wajen bashi kariya. Shi ya ga zai iya yayi ba shi da abin da ya jawo kansa da ya zama khiyana. To ya wanda ya kisan kai, ya ba wancan guba, ya datsa kan wancan. Inna Allah la yuhibbu man kana khawwana nasima. Amma ya dinga ce masa sayyidina. Ga Allah na kiransa khawwana nasiman, ma'ana khawwanan asiman, maha'inci mai yawan zunubi. A alqur'ani ya karanta, amma yana ce mai radiyallahu anhu, shi kuma Allahu din yana ce mai khawwanan asiman, shi kuma yana cewa radiyallahu anhu sayyiduna du'ma. Dan girman Allah yake wannan abin, siyasa ce ta faɗa da ɗan uwansa, iyaka shi ga mai girmama sahabbai ga maƙiyinsu can. Da haka har Allah ma a nan maƙiyin sahabbai ne, yana ce mai khawana asiman, shi kuma yana ce mai radiyallahu anhu. Kace dan Allah zaka yi ban za ka yi wofi, dan Allah za ka yi wannan dan Allah. In dan Allah kace za ka girmama wanda Allah ce khawana asiman. La yuhibbu, baya kaunarsa, inji Allah ce bana kaunarsa. Da kace sayyidina me ya jawo ba ƙauna bace? In dan Allah ne zaka kaunaci wanda Allah yake bana ƙauna da nafsi. Ya kuma komawa Allah bai tsaya nan bai ce la takul lil kha'inina khasima wattaghfir lana Allah kana gafuran rahima wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Kul ka kuma ba da kariya anil ladina yahtanuna anfusahum, ga wanda suka inci kansu. Da wa ake wannan hannun? Inda wanda Allah zai wa alfarma wani ba daidai ba ya gyara ya ce daidai yayi, ina gan annabi ne fa aula da wannan. Allah ce ko shi ba a yadda ba. Kuma a haƙƙin wa ba Yahudi aka taka, ba Alhassan da Husaini da yanzu muke ta cikin jijiya akan su aka zalunta. Ba Yahudi aka su, shi ko ba Yahudan nan aga masa ta aka su ku kashe su aka yi. Aka ba wancan guba sai bai zawayar da kayan cikinsa gaba ɗaya. Aka datsa kan wannan hannu wani gu, kafa wani gu, cinya wani gu, ƙauri wani gu. Makashinsa yana tafa da kan ana bi ana sukuwa, kowa na son ya kwata, yana waƙa dan a san shi ne, yana ɗaga murya yana waƙir kaji fiddatan wa zahaba ataltu khairan nasi umman wa aba wa khairuhum iz yusabuna nasaba. Yana riƙe da kan yana fitar jini kan sai da Hussein a hannunsa, yana rera wannan waƙar, yana magana ina alƙawarin dinari da azurfar da aka yi, gashi na kashe muku mafi alkhairin uwa da uba, ɗan da bai da babu ɗa mai uwa da uba irin uwarsa da ubansa, da kansa a hannuna. Haka ya tafi yana rerawa. Yau wanda suka waɗannan ake ta ba birgiman nan duk akan kare su ake yin ta dabu. Sai an yadda mutanen kirki ne, radiyallahu anhum ne, ɗan aljanna ne, adalai ne, mutanen kirki ne, lada ɗaya ne da su kan wannan tabargazar da suka yi.
Ga Allah na ce da annabi wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan asima. Ya karanta ayar, bai daina ce masa radiyallahu anhu kusa ba kuke. Ya kuma ci gaba da jan aya, ba ta tsaya ba, tana ci gaba da sauka kansa. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna minan lahi. Ko wa huwa ma'ahum iz baytuna ma la yarda min alqawli. Ba ai muna tafi, na san ku ji fassarar da yawa. Yastakhfuna nas minan nasi wala yastakhfuna min, ku sata ku ji da kunnan ku, ta ku tabbata billahi alazim ƙarya suke yi, siyasa ce a cikin lamarin nan, ba ganin girman sahabbai ba. Da in dai dan Allah za ka ga girman su, to Allah ku gaba yake da su. In dai dan girman annabi za ka girmama su, annabin gaba yake da su. Allah na faɗar wannan, kana akasta ta, kana cewa girmama sahabbai kake saboda Allah kake, ƙarya kake. To ku ji me ce, suna jin kunyar mutane, shine yastakhfuna minan nas, kusa za ku ji, wala yastakhfuna min Allah, ba sa jin kunyar Ubangiji. Da bakin sa haka ya faɗa cewa Umar ibn Ubayr baya jin kunyar Ubangiji. Wa kuma yake faɗa? Ubangijin da kansa ya ce baya jin kunya ta, ma'ana ya raina ni. Mutane ke jin kunya, su yake tsoro, ni ya raina ni, abin da duk zan mai waɗanda yake jin kunya. Shi ya fassara kalmar da haka. Shi shafafe ne da bai da ya ce da Umar nan da lanu mara kunya, bai ga ya zage shi ba shi. To kalmar mara kunya yabo ce ko zagi ce? To amma kuma gashi nan shi ma ya faɗa kuma ya fassara ta kamar yadda ya ce bi'atun baki ya yan shishigi, dan nan kuma yaban su ne ko ne marba zalimi da dan shishigi ta nake duk mutanen banza ne. Me ya raba? Ni na ce azzalimai daidai da yadda hadisi ya ce, kai kuma ka ce yan shishigi daidai da yadda kake ganin kayi dabara, amma dai kowa san bakan magana ce, ba yabo kai ba. In ya halatta ka ce yan shishigi, ya halatta ce musu azzalimai. Kowa yadda za a yi dan shishigi ya zama mujtahidi, ka ce mujtahidi ne, lada ɗaya ne da shi kuma dan shishigi. Mutane ya kamata su je a wanke kwakwalwarsu ta yi duhu. Sai ya kuma karanta wa huwa ma'ahum iz yubayyituna ma la yarda min alqawli. Ma la yarda min alqawlin nan ya ce ana nufin wannan satar da suka kagawa ba Yahudi shine Zaidun Samin, suka ɗau kayan satar da bai je bai gani ba, suka ce shi yayi. Amma fa yana ce da su radiyallahu anhum, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wa kana Allah bima ya'maluna muhida. Yace kuma take a nan annabi ya tabbatar da rashin gaskiyar Umar ibn Ubayr, duk da cewa shi sahabi ne mumini, kashi kuma balarabe, shi kuma wancan ba Yahudi ne kafiri. Ta ana an gama shari'a ko ba gama ba? Ni da na tabbata yadda duk sayyidina Alhassan da Alhusaini suka lalace sun fi ba Yahudi gun Allah. Idan Allah ya yi wa Umar ibn Ubayriq wannan irin ladabtawa, wannan hukunci kai tsaye, ya mada shi hawanan asiman mubayyitan ma la yarda min alqawli la yuhibbuhu Allah ahada Allah bihi, da ya hadatu Allah bil amri fa musiba kenan. Akan wannan matsala ta sillike sillike, to ka gaya min yadda Allah zai gaya wa Muawiya lahira kan ƴaƴan ma'aikin Allah irin abin da ya kansu. An yi ƙaramin majigi a nan ko ba a bacin daga duniya na abin da yake jiran masu halatta wa Muawiya irin gididdibawar da ƴaƴan ma'aiki akan mai mulki shi da zuriyarsa, mulkin da bai taɓa casko asba ko da ma ba magana addini ake ba, sai da aka kafa abun nan ya kafu, ya shigo da ƙarfin tsiya da ƙarfin makirci, ya hallaka wanda suka kafa abin nan jariri suka yi masa bauta, ya zama wani abu, ya nukurkushe su, ya karkashe su, ya mai shi da 'ya'yansa da suka shiga a ƙarshe. Ko a siyasa aka yi, duk jam'iyyar da ta yi abin nan da Mu'awiya ta tawatsi. Duk jam'iyyar da ta yi wannan abin, billahi al'azim, ko ita take ci sai ta watsi a duniyance kawai. Wanda suka kafa ta Suka yi bautar ta tana ba komai ba, suka yi tallanta, suka kai ta guri guri, suka cuya, aka karkashe su, aka ba su kashi, ta kafu daga baya. Sai da ta kafa gwamnati sai aka kau da su gefe, aka tura su kirikiri, aka ɗebo waɗancan magautan aka zuba a bila. Wallahi azimu in dai zaɓe za ta dawo za ta ga kuranta a ƙuri'a. Haka ne ko ba ka ba ne? To wannan fa a duniya kenan a bar banza, amma maganar lahira mu muke, ba maganar mulki ba, maganar ƴaƴan annabi muke. Wallahi ba za mu shiru ba mutum masu cewa daddatsa su da aka yi aka ba karnuka suka ci naman su yi jihadi ne, za mu ci gaba da raraka wuta. Mun san al'umma annabi rashin sani ne sa suke dafa wa barnan nan, inda duk suka fahimta za su shigo bantan ayar nan daga ƙarshe. Wannan duk shegantakun da ake mana, in an ci za a je lokacin da in an ce da masu da'awar isar da suke mana wannan abin, in Allah ya ara mana numfashi, wallahi in an ce musu wata ran a mafarki su yi mana wannan abin za su farka. Allah ba zai bari ba. Kuma musamman mu ba wanda muka dole har fa yanzu tsarin mu na kira ne kawai, abinda dokar ƙasa ta ba kowa yanci ne, wanda mu kaɗai yanzu aka keɓe aka ce ba mu da shi. Masu zagin Allah ana ta ɗan more da ‘yan lele da su, ba irinsu. Sanda ka jana bikin mu ne da muke magana da hujjojinmu ga su mabayyana. An ruguje addini, an ruguje manzo Allah, an ruguje annabtar, an ruguje insaniyar, an ruguje Allah. Yanzu mu tsaya iya wannan hikayar kadai wadda na wuce ta, Allah ya ga bai yadda na wuce ta ba, ya dawo da ita ta sakamakon kuskuren da masu gabata suka yi. Abinda na ce a yi zai zama suka faɗi wani abu daban. A tsaya iya kaɗai wannan da matsala ko babu? To jama'a, a ƙarshen zance sai Allah ya ce ya kuma jata, ha antum jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. To Allah ce duk a ajiye magana, na tsaya iya haka, na faɗa, na faɗa, na faɗa. To amma kun kabe illa ku ci gaba da yi musu lauya, ku zama lauyoyinsu, amma ku sani a duniya ne. To ina tambaye ku in ji Allah, wannan abin da kuke ta yi na ba su kariya a duniya, in an je lahira kuna zaton za ku iya yin wannan, ko za ku samo musu wani majibinci a gaban Allah ya kunu alaihim wakila? Wannan tambayar da ita Allah ya rufe magana ya ci gaba, ya wuce ba ta iya nan, shi kenan an gama. Da haka duk masu kururuwan nan akan barnan nan da aka yi cewa ijtihadi ce, lada ne da wanda suka yi ta, gashi Allah ya aje musu alamar tambayar da muna barin su da ita, ita kadai ta ishe su. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. A kira sallah.
تبارك يا ذا الجلال والإكرام.
ولا مؤتي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، له النعمة وله الفضل، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره المشركون. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Muna tuna wa yan uwa azumin mu na haihuwa ranar Alhamis a jami'u na suna kai, Jami'u Amirul Jaish Ashabul Kahfi war Raqib. Ranar Alhamis zaman zikiri bayan sallar la'asar har zuwa shan ruwa, a kula da kyau da kwanan zikiri kuma in an gama shan ruwa zuwa wayewar gari. Fa asbahna wa lam na'lam wa amsayna wa lam nadari.
محمد سيد البشر.
ذكرنا ليلة الجمعة.
فكانت ليلة القدر.
لا إله إلا الله محمد سيد البشر.
فأصبحنا ولم نعلم وأمسينا ولم ندري.
لا إله إلا الله محمد سيد البشر.
لا إله إلا الله محمد سيد البشر.
لا إله إلا الله محمد سيد البشر.
محمد محمد لا ماهي صلى عليه الله في كل زمان.
محمد محمد الماهي صلى عليه الله في كل زمان.
يا محمد يا رسول الله.
محمد يا رسول الله.
يا محمد يا رسول الله.
محمد يا رسول
نفسي فداك يا رسول الله.
محمد يا رسول الله.
لا إله إلا الله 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 مولانا.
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 Salati ga annabi. Ayatul kursi. Ai ba ko qul huwallahu ahad mu'awwidhatani. Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. اللهم بسر الذي نصرتهم فانصرنا، بسر الذي حفظتهم فاحفظنا، بعينك التي لا تنام، بركنك الذي لا يدام، الذي لا تخرج ريما ولا تذر الرياح، برحمتك يا ارحم الراحمين. فلما آسفونا وإذ قتلتم نفسا كلما أوقدوا نارا للحرب يوم تبلى يومئذ تحدث أخبار. لقد ابتغوا الفتنة من قبل لم ترى كيف muna yi wa mutanen Gwaram maraba da zuwa, muna musu fatan alkhairi, muna fatan Allah ya kai ku lafiya. Ku ne maraba da jama'a Gwaram maraba. Wani karatu suka zo? To ya ba gabatar da su ba da farko. To za su koma, to babu laifi. Akwai waɗanda kuma suka karu ma ga carbi an kawo daga jihar Yobe na wata bayar Allah za ta karɓi ɗariƙa, za mata talƙini. Ga Bajoga sun zo za su karɓi talƙini. Daga Sakkwata ma sun zo za a karɓi talƙini. Daga unguwar Sheka wasu sun zo za su karɓi talƙini. Na'am? Naina. To amma sai a karɓi lambar su ai. Za ka jama'a rinka ido masu karɓar talƙini. An gwada daga Ɗorayi, to Allah ya albarka a bikin, Allah ya kada fitina, Allah ya sanya alkhairi. Alfina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Eh, ga soro ƙwarai kuwa daga jihar Bauchi ma Alaramma Mallam Awwal, muqaddamin Kadiriya na garin Suru, kuma Alaramma gashi ya ga min rasuwar mahaifiyar wa'izinmu na can Suru, Allah ya kanta. Jama'a, Malam Muhammad al-Bashir al-Wa'iz, mahaifiyarsa Allah ya mata rahama, Allah ya kanta, mata gafara. Au shi ne rasu? Allahu akbar. Jama'a, wa'izin namu ne da kansa ya rasu, ba mahaifiyarsa bace. Masha Allah. To ya samu babban rabo. Wannan wa'azi namu ana gaya mun mai ƙoƙari ne wajen da'awa a tsakanin wani gari da Kaltungo da Billiri, a ɗan kwanukan nan mutum sama da 40 ya musuluntar. To Allah ya kai masa ladan, ya suka kabarinsa. To yana da rawuya ta kai rawuya da zawiya ta kai a tawara 20 wanda ya assasa. Wane mutum, lallai wannan babban rashi ne. Allah ka ji kansa. Duk ɗaya ne a gunmu, yana cikin kuma irin Tijjana wanda suka zo suka ƙara da wurdin Kadiriya a hannuna. Irin yan ɗariƙa iri na ne, yan ɗariƙa ne iri na, masu haɗa ɗariƙu duka su yi gaba ɗaya. Mallam Adamu, ai an san shi ƙwarai. Eh, Mallam Adamu ya himma, ya amin. Mallam Adamu ya ƙoƙari, amin ya rabbi, amin. Hakan tsare ko ya kamata a tsara, ya kamata a tsara ka tuna tsare kuwa. A Bajoga an sami, na samu takwara a garin Bajoga, Abdul Jabbar, Allah ka raya shi kai masa albarka. An samu mace an sa mata Nana Aisha, Allah ka raya ta kai mata albarka. Limama wasa wanne? Malam Ali, Malam Ali ɗansa, to ɗan Malam Musa, shi Malam Ali ko ɗansa? To ai shi ne ce ɗan Malam Ali, ba Musa aka ce sunansa ba. To Allah jiji, Allah yau matarsa rasuwa, Allah ka ji kanta da rahama. Daga Bodin ga mun samu ziyara ta wane ne sunan? Malam Bello Ali daga Bodin ga ta Sokoto, shi ma gashi tare da mu ya kawo ziyara, Allah ba shi lada ya mai da shi lafiya. Ha? Wanne kenan? Malam Nura limami na Hausawa, an masa aiki a kafa, yana roƙon addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Shehu Bashari daga cikin yan makaranta baya da lafiya, yana kwance a asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Awwalu in wa Awwalu Sharaɗa, shi ma baya da lafiya, yana kwance a asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Muna da ziyara Mustapha daga Huntuwa, Allah ya mai da shi lafiya, ba da lada. Da zuma zawiyar mu ta Huntuwa sun zo wajen Malam Nura ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ishaqa da kaninsa Alhaji Shu'aib da sauran su Zakiru, haka dai suka zo ayari guda ɗazu daga Huntuwa ɗin. To wannan amsawa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya ba da ladan ziyara. Malam Aminu, to Allah ya kai ku lafiya muqaddam. Jama'a gaba ɗaya, Murtala Rijiyar Lemo baya da lafiya, na roƙon addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Gaba ɗaya za mu haɗe addu'a duka.
Za a haɗe addu'a. Kowa ya shigar.
Mutan Gombe, to Allah ya kai su lafiya. Matar ini a rufe ido da jama'a. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Jama'a masu sauraro, ga jawabin da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna, ya umarnin a sake sanyawa na shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Salafiya, wanda shi ne jigon karatun ranar Juma'a da ta gabata, wato karatun muƙaddima na 134 wanda aka gabatar ranar Juma'a 1 ga watan 12 2017 miladiya. Sakamakon kuskuren da aka samu na ranar Juma'ar da ta gabata wajen gabatar da jawabin nasa, wannan da za mu sa muku yanzu shine muhallin shahid na wancan karatu. Ga wannan jawabi kamar haka.
Wata rana an kawo ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu kawo misalin wannan domin ya nuna irin adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hukuncinsa. Akwai wani silke wanda aka neme shi aka rasa shi. To da aka tashi neman wannan silke, ana neman sa, sai ya zama wani ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Da'imatu ibn Ubaydika. Sai na ɗauma ya zama shi ne kuskure ya samu ya ɗauke wannan silke. To lokacin da ana bincike ina silken nan yake, ina yake, ina yake, yi bincike ya koro cewa asiri zai bayyana a gane yana wurinsa, sai ya jefa wannan silke gidan wato wani wato mai wanda ake kiransa Zaidun Asamin, Zaidu Samin. Saboda haka da bincike ya tashi bayyana, sai ya bayyana, sai ga wannan silke an gan shi a gidan wannan Bayahudi mai suna Zaidu Samin. Shi kenan sai ya ɗaya matu radiyallahu anhu, sai ya haɗa kai da yawan sahabbai cewa a san yadda za a yi a je a ba shi goyon baya idan an zo shari'a, a nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa silken nan fa ba shi ne ya sace shi ba, wannan bai huda shi ne ya sata. Wato ma'ana kamar ya haɗa kai da ƴan uwansa sahabbai a wani abu misalin kamar ƴan birin birin a rufe hukuncin ajiya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani a rigince a yi gida abin da cewa wannan bai huda shi ne ya sata, ba wannan sahabi ba larabe ba. Aka shirya za a yi haka, wanda nan sai Ubangiji ya fallashi wannan sirri da aka ƙoƙarin abin ne shi. Allah sai ya saukar da aya, aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi suratul Nisa'i: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi ma araka Allah wa la takun lil kha'inina hasima wastaghfir Allah inna Allah kana ghafuran rahima. Ya sallallahu alaihi wasallam, ka sani fa mu ne muka saukan maka da littafi, shine Alqur'ani, muka saukan maka da shi da gaskiya don ka dinga hukunci da shi tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka zamo wato mai jayayya ko mai kariya ga ha'inai wanda ya zama sun yi abin da suka yi na satar wannan silke, sannan kuma suke so su rufe lamari a juya shi a ɗora laifin kan wanda bai yi ba. To kar ka zama mai taimako a kansa ya sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce masa ka nemi gafara Ubangiji, domin Allah ya kasance mai gafara mai rahama a gare ka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ci gaba da cewa ke gaya masa: wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan asima. Ya sallallahu alaihi wasallam, kada ke jayayya kan waɗanda suke ha'intar kawo kansu da kawar da abin da suke su ɗora wanda bai zo bai gani ba, domin Allah baya san wanda ya kasance mai yawan ha'inci ko mai saba wa Ubangiji. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah. Suna jin kunyan mutane amma ba sa jin kunyar Ubangiji. Wa huwa ma'ahum, Allah ya ce shi ko yana nan yana kallon su, yana nan tare da su. Iz yubayyituna ma la yarda min al-qawli, lokacin da suke kulla abin da Allah bai ji da shi na zance na kawar da satar wannan sulke daga kan da ya mato a mai da shi kan Bayahude zai da samin. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhitan, Allah ya kasance mai kewayewa da dukkanin abin da suke aikatawa. Saboda haka a take Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki da wannan hukunci da Allah ya nuna masa wanda shine gaskiya, ya tabbatar da rashin gaskiya kan wanda ya ce, duk da cewa shi sahabi ne, mumini ne, musulmi ne, balarabe ne, ya dora laifi a kansa wanda shi ne ya aikata wannan laifi, sannan ya kuɓutar da wanda aka so a dora wannan laifi duk da cewa shi ba Yahudi ne ko ba musulmi ba ne.
Shine Zaidu Samin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, haka adalcin sa yake, haka hukuncin sa yake a koda yaushe sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu haka dai kar ku manta kun saurari karatun littafin Al'ababili ne, juzu'i na 1, zama na 54 a cikin wannan littafi mai albarka, tare da ci gaban wancan raddi na shirbicin da shugaban Kadiriya Salafiya ya gabatar a garin Sokoto. Kamar kullum, Auliya Allahi Rikodin Santa ke ɗauko muku wannan karatuttuka. Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, shugaban ɗariƙar Kadiriyar Janna, yake gabatar da wannan karatu. An yi wannan karatu kuma ranar Lahadi 3 ga watan 12 2017 miladiya a masallacin Jami'ar Rasulu da ke Tukuntawa gidan maza. Kamar yadda muka saba, za ku iya samun waɗannan karatuttuka a kan hanyar WhatsApp a kan lambobi kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai ta biyu 08068462572, sai 08148050923, sai lamba ta huɗu kuma ita ce 08039537740. Haka kuma za ku iya sake ɗaukar waɗannan karatuttuka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye akan titin Ƙofar Mazugal, daula da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.